Shi ya ƙunshi kala-kalan mutane. Kyawun hali an kace shi ya fi kyau na zane. Mai tafiya shi ne ke taimakon na zaune. Me ka iya dole koyarsa kai ka'ida ne. Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba. Gaskiya ta da mugun hali. Rigar mutunci tamkar biyan jangali. Kowa ya ɗana shi za a nuna. Laifi tudu idan ka ne da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona mugun hali.
Kai ka san matakin da Alhaji ya ɗauka kuwa da ya kama kwarto?
Me ya masa?
Ai da ya kama shi ya yanke gabansa, ya yanke leɓensa, ya yanke harcensa, ya ƙwaƙwale idanunsa.
Kai!
Kai in taƙaita ma daga ƙarshe dai haka ya gutsun-gutsun da shi ya kashe shi.
Ya, lallai. Ya, amma lallai wannan alhajin bai da imani.
Shi da ya nemi matansa imanin yake da shi.
Yanzu Kamalu, yanzu in aka ce an kama ni, kai za ka iya zuwa ne ma a yanyanka ni haka?
Ƙwarai ma kuwa, ka je ka nemi matan wani ka gani.
Amma haka ne baka da mutunci.
Kai mutuncin kake da shi? Ka nemi matan mutane?
Ha, ai na ta an ce za a yi da ni ne, ai ba ta an ce na yi ba ko?
To.
Sha sha sha. Hello? Salamu alaikum.
Mai gida, baƙin nan tun ɗazu sun riga sun ƙaraso, kai kaɗai suke jira. Na ji ma suna cewa za su iya tafiya a kowane lokaci.
A'a, da Allah ka ba su haƙuri. Gani nan zuwa, gani nan zuwa yanzu, gani nan.
Ni ma dai haka nake gani mai gida, ya kamata ka ƙaraso yanzu.
Na ma fasa abin da zan gani nan don Allah. Zan dawo. Kafin in dawo ki gaggauta gyara mun banɗaki na. Sha sha sha.
Dadi, sannu da fito.
Kabir? Me kake a gida war haka? Baka fita ba.
Na fita Dadi, na yi mantuwa ne na dawo ɗauka.
Idan na dawo ina son ganin ka za mu yi magana.
To shi kenan Abba. A dawo lafiya.
Wannan ba abun kunya ba ne mu koma gida ba mu kai ma oga kan Fahad ba. Kai, ina tsammanin Fahad yana layin nan ba.
Ya zama dole mu duba shi sama ko ƙasa domin yana ta layin nan.
Ha, ai da abun kunya, ai yau sai na kai ma oga kan Fahad. Yanda dawo alwashi sai na kai kan kai haba.
Ni fa ina ga oga yana gidan nan, mu kwankwasa ko mu haura.
A kwankwasa masa kawai.
Malam lafiya? Waye kai?
Ta ya za in iya baki amsa bayan kin ɗauki komai daga kallon ki?
Su waye suke bugawa ne? Bari na yi sauri na buɗe, kar su balla mana ƙofar gida.
A'a, ki yi haƙuri don Allah. Baƙi na ne. In dai ba so kike a yi zaman makoki a gidanku ba.
A ido kamar sadauki, a ƙira kamar jarumi. Sannan kuma kake jin tsoron 'yan daba? To ni bari na buɗe na ga me za su.
A'a, ki yi haƙuri don Allah. Ni yanzu rayuwata ba tawa bace, taki ce. Idan kuma za ki sadaukar da ita a gare su, to bismillah.
Waye ke buga min gida ne?
Ka ji muryar Abu. Zo ka shige nan.
Wani irin shashanci ne da kuna ji ana buga ƙofa ba wanda ya buɗe?
Wallahi Daddy, ba mu san waye ba ne ba shi yasa.
To me yake a ƙasa? Wuce ciki. Wani mahaukaci ne yake buga min gida ka? Ban me kuke nema a ƙofar gidana?
Wani muka biyo ya shiga gidan nan. Haka sai ka fito mana da shi.
Da yake gidan ubanka ne?
Haba malam, me yasa zaka dinga zagin mu ne? Dan fa na ga da gashin rago ne a fuskan ka, shi yasa da tuna yanke maka shi fa.
Wanda ya fasa baya ƙaunar uwar da ta haife sa. Za ku bar mun ƙofar gida ko sai na goga muku bala'i.
To ka sani fa, idan muka gane yana nan fa duk sai mun karar da mutanen gidan nan.
Idan ba ku dawo ba, ba a haife ku daidai ba.
Zo mu je.
Yanzu don Allah rayuwar da ka zaɓa mana kenan ni da kai. Kullum ba ma jituwa sai ka ce wa 'yansu ƙananan yara.
Ai ni da ke har abada babu jituwa a cikin gidan nan. Tun da kika auri mahaifina ba ke ba zaman lafiya. Kin manta kashedin da na miki tun farko? Ina fata kin tuna maganar da na faɗa miki tun a baya idan kika yi gangancin shigowa. Kusan sau uku ina kiran ki baki ɗaga wayata ba. Amma me hakan yake nufi?
Ban da buƙatar sake jin muryarka, shi yasa ban ɗaga ba. Amma duk yanda ka ɗauke shi haka ne.
Hakika kina son ki yi wasa da rayuwarki. Domin na ga alama kina wa rayuwar kina wa lokacin ki ganganci. Shin a zaton ki ban aikata abin da na ɗau alƙawari a kai? Ba kya jin a ranki zan iya aikatawa?
Rashin muhimmancinka a yanzu shi yasa bana gane maganarka. Za ka aikata ko ba za ka aikata ba. Amma duk yanda ka ɗauke shi haka ne. Kuma babu wanda ya isa ya hana ni.
To wallahi zan kashe ki. Matuƙar kika ce sai kin auri mahaifina. Zan shafa babin rayuwarki idan har kika ce sai kin yi rayuwa a cikin gidanmu.
Kai Kabiru, ka kalli idona da kyau, ka san cewa na goge, ni ba ƙaramar 'yar bariki ba ce. Dole ne zan yi wuf da mahaifinka, kai ka san kuma don kuɗi zan aure shi. Don more ma daɗina da ka ɗiba, kuma idan ka isa ka hana auren.
To bari ki ji. Idan kina tunanin ke malama ce, ni professor ne. Idan kina tunanin ke sarauniya ce, ni sarki ne. Idan kina tunanin ke jaruma ce, ni sadauki ne. Ki riƙe wannan. Wallahi, billahi sai kin gane kuskurenki. Ni Kabir na ɗau miki alƙawari. Ki shirya zamanki.
Yaro yaro ne, kuma sai na shiga gidan naku. Ban manta ba. Don yanzu ina mai baka haƙuri saboda na gane kuskure na a yanzu.
Ai lokaci ya ƙure miki. Baki da wani sauran lokaci da ya wuce illa in cika burina.
Yanzu kana nufin za ka iya kashe ni?
Me ya kawo batun mutuwa a ciki? Babu abin da zai sa na kashe ki. Baƙin ciki kaɗai ya ishe ki, ki fita da ƙafafuwanki daga gidan nan. Domin wannan gidan in kika yi saki shine ajalinki. Kuma dukiyar da kika gani kika ƙwallafa a ranki, ki cire ko a mafarki sisin kwabo ba za ki samu a cikin wannan dukiyar gidan nan ba. Ki san da haka. Ki sani dukiya akwai
Laifi tudu idan ka ne da kai za a auna. Shuka ta
Yaro yaro ne. Ai ni fitarka nake so, ba maganar dukiya ba. Dukiya kuma na san yadda zan yi in same shi cikin sauƙi. Ni ce fa Hajiya Habiba. An buga da ni an banni. To kai ma wa? He. Lallai wannan bai san halina ba.
Babban gida shi ya ƙunshi kala-kalan mutane. Kyawun hali an kace shi ya fi kyau na zane. Mai tafiya shi ne ke taimakon na zaune. Me kan iya dole koyarsa kai ka'ida ne. Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba. Gaskiya ta da mugun hali. Rigar mutunci tamkar biyan jangali. Kowa ya ɗana shi za a nuna. Laifi tudu idan ka ne da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona. Mugun hali.